Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na 8 na marubuciya Rahama Kabir. Na waɗanda suka kawo amarya suka fice suna ta faɗar maganar. Sakina tana da sakin fuska, da alama ba ta da matsala. Bayan tafiyarsu ne yaya Umma ta ce, a da in an kawo amarya uwar gida kan yi mata kyautar turmin atamfa ko wani abu mai kyau, amma banda yanzu da lamura suka lalace. Yaya ko a yanzu ma ba za a rasa waɗanda suke bayarwa ba. Ni dai hakan dai ba zai yi ciwo ba, bakina ba zai yi ciwo ba. Salon na bata a ce na yi mata kyautar mugun abu. Kun san fa mutane da ƙirƙirar matsala a tsakanin kishiyoyin zamanin nan, kullum cikin zargin asiri suke yi wa juna, duk da akwai masu yi. Haka ne, to Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, cewar Falmata, duk suka amsa da amin, sai yaya Umma ta ce, Sakina, ɗazu na ji kin ambaci kin ba wa amarya wata guda, faɗa kika yi ko kuwa da gaske haka ne? Ta ce wallahi yaya Umma da gaske nake yi, don tuntuni na faɗa Hamid ɗin kuma ya ji daɗi sosai ya amince. Anya kina da hankali kuwa Sakina? An faɗa miki ana yi wa namiji irin wannan riƙon sakainar kashin ne? Yanzu fa lokaci ne da za ku kafa gasar kula da shi, kowa ya iya allonsa ya wanke. Cewar yaya Umma tana tsare ta da ido, Sakina ta yi murmushin takaici. Yaya Umma, mai ɗaki shi ya san inda yake yi masa yoyo. Ki bar ni da Hamid, shi ba irin mazan nan ba ne da za a yi wa wannan rawar ƙafar. Ya dai je ya ji da amarya, ni kuma na ba su filin wasan su buga yadda ransu yake so. Ta ce shi kenan, ai tun da kin riga kin ƙaddamar da son ranki sai dai mu kori gaba. Amma duk da haka ya ba zama za ki yi ba, za ki samu kayan gyara ki tayar da komaɗa, ki zaburar da kuzarinki ta yadda kina amsa girki ya gane cewa ke ma da sauranki. Cewar Falmata, nan yaya Umma ta gaskata wannan shawara suka shiga sanar da ita yadda za ta yi komai. Sakina ta baza kunne tana sauraro. Da yake Falmata 'yar garin Maiduguri ce, ta san harkar kula da miji da gyaran jiki. Hakan ya sa ta ɗaura Sakina a kan saiti da shawarwari, ta ce kuma musamman za ta aiko mata da mai gyaran jiki bayan an kwana 2, ta yi mata koda na kwana 3 ne. Sannan za ta yi mata oda ɗin magunguna na 'yar gata da kazar amare wacce Ummu Sultan ke haɗawa, ko su kaɗai ta yi amfani da su ta gama da kanta. Sosai Sakina ta ji daɗin shawarwarinsu don ba ƙaramin abubuwa suka tunatar da ita ba da kuma ƙara haska mata yadda namiji yake son mace 'yar ƙwalisa. Wanda tana kyauta zaton yana ɗaya daga cikin abin da ya ja ra'ayin Hamid ya auri Madina. Sannan ita ma ta san tana da sakaci wajen gyara don maganin mata bai dame ta ba, ko da kuwa ita ta haɗa da kanta ba ta damu ta sha ba. Amma yanzu dole ne za ta zage damtse don in ta yi sakwa-sakwa to tana ji tana gani Madina za ta amshe mata miji. Ta san ba ta da damuwa da girki don ita gwana ce, kuma in ta nan ne ta cire tuta a gurin Hamid. Amma duk da haka za ta ƙara zage damtse don in kana da kyau aka ci to ka ƙara da wanka. A gurin dinner kuwa taro ya yi taro, waje ya tumbatsa da al'ummar Annabi. An ƙawata gurin sosai don da ganin hall ɗin sai wanda ya ci ya tada kai zai iya kama shi. Saboda an tanade shi domin manyan mutane, Hamid yana zaune a gefen Madina a wani kujera na alfarma. Suna zaune gab da juna, don haka ya sa in Madina za ta yi masa magana irin na raɗa sai ya kau da kansa cikin dabara ya kafa mata kunnensa don kar ya shaƙi warin bakinta da ya ji ɗazun. Sosai yake fargaba da hakan saboda kar ya ɓata farin cikin da yake ciki. A haka aka yi taro aka gama cikin natsuwa da burgewa, sun sha hotuna sosai, an kafa tarihi a dinar Hamid da Madina.
Saboda mutane da yawa sun ce sun jima ba su ga shagalin dinar da ya matuƙar burge su ba irin wannan. Daga nan ango ya taho da amaryarsa a mota zuwa gida, su ma 'yan kawo amarya daga wajen taro kowa ya watse. Lokacin da Hamid suka dawo babu kowa a falon, da alama duk sun yi bacci. Ɗakin Madina suka wuce suka zauna a gefen gado yana ce mata, tashi za ki yi ki watsa ruwa sannan ki ɗauro alwala ki shirin bacci, bari na je na shirya ni ma in zo. Da to ta bi shi kana ya fito tana cewa a hankali, wallahi babu wankan da zan yi, wanda na yi ɗazun ma ya isa, haka kurum mura ya kama ni, ai ba wari nake yi ba banda ƙamshin turare. Tana faɗar haka tare da shinshina mata rigarta, bata ji wani wari ba sai ƙamshi, hakan ya sa ta miƙe ta cire kayan duka ta isa wardrobe ɗinta. Ta ɗauki kayan bacci da Aisha ta ce mata ta ajiye, riga da wando ne masu kyau. Sai ta saka kana ta wuce toilet ta yi alwala ta fito ta saka dogon hijab da ta gani a wardrobe ta zauna zaman jiran shi. Hamid yana fita falo ya zauna ya kira Sakina a waya, cikin bacci ta ji kira. Sai ta ɗauka ya ce ta fito falo. Ba musu ta ce to, sai ta fito saye da kayan bacci ta saka hijab a samansu. Ta zauna tana duban shi. Kun dawo lafiya da wasan da fatan an tara watsu da fatan an watse taro lafiya. Ya ce alhamdulillah komai ya tafi daidai kamar yadda ake so, fatan dai Allah ya ba mu zaman lafiya gaba ɗaya. Amin ta amsa masa kana ya ce ina so ki haɗa mata tea mai kauri a kofi biyu sannan ki haɗo da plate ɗaya, sannan ni kar ki cika mani siga, ita kuma ki sa mata yaji yaji sosai don na san Madina akwai son zaƙi. To ko na kawo musu ruwa a flask ne da sauran kayan sai ku haɗa da kanku. Ban ce ba ya faɗa, ki dai haɗo mana, ko so kike dole sai mun yi aiki bayan gajiyar da muka kwaso. To ta ce masa sai ta miƙe ta wuce tana shanye hawayen da ya taran mata. Wato saboda ya raina mata hankali, ya san ta yi bacci amma ya taso ta don ta yi masa hidima madadin shi ya yi wa kansa tunda ba abu ne mai wuya ba. Salon dai ya ƙirƙiri abin da dole sai ya hana ta bacci da damuwarsa. Haka Sakina ta shiga kicin ta haɗo masa komai ta kawo falo ta ajiye ta yi tafiyarta. Ɗaki ta kwanta don huta gajiyar biki. Da Hamid ya fito yana shirin kwala mata kira sai ya hango tire da komai kan center table. Kwafa ya girgiza kai ya wuce ya ɗauka ya juya zuwa ɗakin Madina ya samu tana kwance. Ya saki murmushi ya ce ki tashi mu ci abinci sai mu rama sallar isha'i da nafilar godiya ga Allah akan kasancewar mu waje ɗaya. To ta ce masa ta sauko suka zauna a madaidaicin kafet da aka saka a gaban gadonta. Na Hamid ya miƙa mata ruwan tea ta amsa ta fara sha don sosai take jin yunwa. Shi kuma ya ciro kazar da ya siya musu a hanya ya baje shi a filet suka fara ciyar da junansu. Madina tun tana nuna kunyarta har ta saki jiki ta ɗauki kazar nan don har sai da ta fi shi ci. Ita fa in abu ya mata daɗi zaƙewa take yi sai ta ci ya kai mata wuya kafin take sararawa. Hamid ya ji ta burge shi sosai don ya san ba kowace amarya take yarda ta ci kaza amarcinta ba, amma ya ga Madina ba wani fulako ta ci kayanta. Bayan sun kammala ya miƙe ya ɗauraye baki a bayanta ya fito, ita ma ta yi kamar yadda ya suka matsar da tire ya ja su sallah. Bayan sun idar ne ya yi duk addu'ar da ya kamata ango ya yi wa amaryarsa, daga bisani ya miƙe yana cewa bari na yi brush ina zuwa. To ta ce masa ta miƙe tana cire hijabi ta ajiye da dadduma sai ta haye gado, babu zancen wanke baki kamar yadda shi ya ce zai yi. A ganin ta ɗazu da yamma ta yi brush da za ta yi wanka, duk da ba wai babu brush ɗin ba ne, akwai sabo a toilet ɗinta har biyu da makilin da aka je mata da su.
Hamid ya dawo ya same ta ta kwanta, ya kashe masa haske ya kwanta a gadon yana cewa, "Madina ta, yau za ki bani tukwicin kazar da kika cinye mani." Wani irin tukwici bayan tare muka ci? Ni fa bacci nake ji don duk jikina ciwo yake min. Ce to bari na yi maki tausa, wataƙila za ki fi jin daɗin baccin. Yauwa, kamar ka san ina so, don sau tari ina saka mai aikinmu ta matsa mini ƙafa har sai na yi bacci. Ta faɗa tana gyara kwanciyarta tare da lumshe ido. Ita fa bata kawo Hamid zai yi wani abu ba, ga ganin daga ita har shi a gajiye suke. A hankali ya fara yi mata tausa, tun yana yi a hankali har ya sauya salo ya shiga aika mata da zafafan saƙonni. Da yake ta sha maganin gyara, tuni ya kunna mata na'urar da ke sadar da zumuncin ƙauna. Daga nan kuma suka lula duniyar masoya. Duk da Hamid yana ankare da warin da ya ji ɗazun a bakinta, don haka duk wani saƙo da yake aika mata bai yarda sun haɗa baki waje guda ba. Ita kuma da alama tana son sumbata, wanda ko a fim ta ga ana yi yakan dasa mata wani shauƙi. Ganin fa ba zai yi mata ba ya sa ita da kanta ta nemi hakan. Ba yadda zai yi, dole ya amince duk da ya ji ba wani wari, amma ƙwaƙwalwarsa tana hasko masa irin yadda ya ji ɗazu. Dauriya kawai yake yi har dai ta ci galaba a kansa ta lular da shi wata duniyar daban. A wannan daren Hamid bai sarara mata ba sai da ya tabbatar da haƙansa ya cimma ruwa, don ya same ta cikakkiyar budurwa kuma alhamdulillah komai ya ji yadda yake buƙata. Soyayya ya ƙara ninkuwa a zuciyarsa fiye da da, ji yake kamar ya mayar da ita jikinsa su zama abu guda don tsantsar ƙauna. Ita ma sosai ta soma dulmiya cikin kogin ƙaunar Hamid duk da ta sha wuya, amma kuma babu abin da ya rage daga son da take yi mishi sai ma ninkuwa da ya yi. Ta san Hamid shi ne daidai irin mijin da take buri a rayuwarta. Ga shi ta same shi a yadda take so. Haka suka lula baccin gajiya har sai da aka yi sallar asuba'i gari ya fara haske kafin Hamid ya farka. Yana ganin gari ya waye ya zauna yana kallon ta tare da sakin murmushi. Gani yake Madina ita ce cikon farin cikin rayuwarsa, tunda ya same ta ya san ya samu cikon addininsa. Haka ya tashi ya shiga toilet ɗinta ya haɗa kansa ruwa ya fara gabatar da wanka kafin wankan ɗaya wankan ya biyo baya. Ya fito ya tada sallah, yana zaune a dadduma ya idar. Madina ta farka tana ambaton "Wayyo Allah na" tare da miƙa. Hamidu ya saurin shafa addu'a ya miƙe yana duban ta. "Madina aljannar duniya ta, kin farka?" Waigowa ta yi tana duban sa sai ta saki murmushi, ba ta iya cewa komai ba domin tuni yawu ya cika mata baki. Ki tashi ki tsarkake jikinki ki yi sallah domin gari ya waye. Ka taimaka ka haɗa min ruwan wanka, ta faɗa da miyau a bakinta. Nan take Hamidu ya ji wani ƙyanƙyami ya kama shi tare da tuna fa jiya sun haɗa bakinsu waje ɗaya. Bai iya cewa komai ba ya juya ya shiga toilet ɗin, yawu ya fara tofarwa kafin ya iya haɗa mata ruwa mai zafi ya fito yana ce mata, "Ki tashi ki je ki yi, bari na je ɗakina, ina zuwa." Ta ce, "Kai babe, na ɗauka kai za ka yi mini wankan har ka taya ni shiryawa, ko ba haka na ga masoya suna yi wa kansu ba." Ta yi maganar har yawu na fitowa a bakinta sai ta juya gefen gado ta fesar da shi a jikin bango. Hamidu ya ji zuciyarsa tana neman tashi, da sauri ya hanyar fita kafin ta jagula masa lissafi yana cewa, "A cikin labarin hikaya kika san wannan, ki tashi ki zama jaruma kamar kowace mace, ki shirya, ga nan zuwa." Ya buɗe ƙofar ya fice yana jin ransa yana so ya ɓaci da ita. Dan gani yake ƙazanta ce a fesar da yawu a jikin bango, ko masu ciki in sun tara yawu abu mai zurfi suke samu su zuba. Sannan su zuba bayan sun haɗa da ƙasa. Amma kuma wani ɓangare na zuciyarsa yana yi mata uzuri Ƙila abin da ya faru jiya shi ne ya sa ta tara yawu. Da tunanin hakan ya shiga ɗaki ya kwanta don faɗa mata kawai yayi zai dawo, amma ya fi so ya kwanta ya yi bacci shi kaɗai, baya son wani ya raɓe shi saboda ya yi bacci mai kyau. Ta nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam mu kwana.